Alright, so masu kallo, barkanmu da dawowa. A gaishe ki Fauziya Abdallah, wanda ta kawo mana sashin nan na Trade Connect, inda za a yi waton shi batun shirinmu da za mu yi ranar Juma'a insha Allah. Daily Graphic, za muna da wato lokacin labaran jaridu kenan, kuma zan fara da Daily Graphic. A Daily Graphic ga hoton His Excellency shugaban kasa John Dramani Mahama, wanda yake wai "Africa must be self-reliant in financing development," President Mahama ya yi wannan lokaci da ya je waton African Union meeting kenan a Ethiopia daga garin Addis Ababa. Sa'an nan kuma gashi nan ka gani shi, ga hoton shi da wasu shugabannin waton nahiyar. Dami criticizes court case withdrawals by Attorney General, wato shi Godfred Yeboah Dame, shi former Attorney General and Minister for Justice kenan, tsohon minister wato adalci kenan, ya yi sokaci a kan waton wasu kara da ake fidda su a kotu da makamancinsu wanda sabon wato Attorney General ke yi. Gaskiya wayan nan ba su dace ba, ai bai yi ba. 159.9 million Ghana cedi, she mu ce almost 160 million Ghana cedi teacher trainee allowance for 2023-2024 unpaid. Ina ta ma wannan lokacin NPP ne, sa'an nan kuma NPP, wani lokaci NDC suka zo suka ce kaman wanga teacher training allowance gaba ya ci gaba da shi, za a doki kuɗin a yi wasu ababe da shi. NPP suka dage suka ce sam za a yi. To yanzu haka ba su suka da yake akwai da ba a biya ba is almost 160 million Ghana cedi. Wani ya ce waye saka? To wani ya ce waye saka? Alkawari bata cika ba kenan. Na aftermath of, amma kin san NDC shi da wani ba su da wanga accountability.
No.
Ko ba They tell you they can't do it.
They tell you that they can't do it.
So shi da wani ba su da wanga accountability. Aftermath of government directive: minority condemns job terminations, but majority leader says government stands by decision. Yanzu lamarin mutane da aka shaka doko aiki ko wanda aka ce kamar to kowa daga bagin shi, kowa daga tusun shi ya tafi gida. Gaskiya a wani labari ma wai minority suna ba da haƙuri ne, a nan kuma wai suna condemn lamarin, amma majority suka ce kamar kiya nake ne ha ya nya kasa ya baya diya.
Sai so they are already suna da adajin su da suka zo da shi power a wai me a ba ya di botici.
Da shi kenan.
Ina ya di ba ko ya suka faɗi wani. So the moment you bring this up, people will also refer you to 2016, 2017, abin da 2017 abin da ya faru. So what changed now?
So
Though abin da suke yi ne ba hanyar shi kenan ba. For all you know, wani na nan ma ba don wani political reason ya samu aikin shi na, maybe it just so coincidental kamar ya pass through all the menene menene aka employ, amma it will affect. But this is what you all said, abin da ku duka kuka fara da shi kenan. So yes, so aka zo, they'll keep doing, they'll continue this because they're so the party in power will also want to look for aiki for mutane, job for the boys. Yasa su ma they will have to settle party members. So in ka tuna in an interview, the YEA boss in Youth Authority, is it the Youth Employment, yeah.
Youth Employment
Where come I, though he's not in for Ghanaians, he's in for the NDC youth. So he will first ensure kamar ya NDC youth nan sun samu aiki sun yi, sannan ya zo ya yi tunanin kowane any other person. So where are we heading to?
Politics. Abaya we na zongo we abaya dibo alano alasano ɛno ne de bɛbɛ fuseni na wanne kike da shi?
The Ghanaian Times, we let restore lasting peace to Bawku. Asantehene appeals to factions. Asantehene kenan da yake Otumfuo.
Otumfuo Osei Tutu.
Wai a yi ƙoƙari a kawo
King Solomon.
A kawo kwanciyar hankali daga Bawku because Ababen da ke faruwa wurin nan ba su dace ba. Su Asantehene kuma ya kara muryan shi game da ababen da ke faruwa daga Bawku, kwanci tashi hankali da ke faruwa daga Bawku. I don't know this Bawku issue. Allah ya sa dai a gaba lafiya.
Ami, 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 gari mai albarka.
Yeah, and also where President Mahama calls for justice, equity for Africans. And kuma we work on Tamale water supply to commence. Works and Housing Minister kenan, Kenneth Gilbert Adjei, shi ma ya yi wannan magana. And then kuma muka je Walewale, wai 9 dead, 15 injured in Walewale road crash.
Yeah. Unfortunately. Our Daily Guide kuma wai digital economy holds key to prosperity. Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia, former vice president, Ghana. Na tama daga cikin wannan Harvard ton shi yeah, wannan discussion ne da ya yi, yake cewa kamar, oh, high digital economy shi ne mabudi na wato ci gaba, prosperity. Dame hits back at Ayine for dropping cases. So current Chief Justice, sorry, Attorney General da former Attorney General kenan suke ta gogawa yawa. Post-election mass dismissals, nurses threaten strike. Okay, so the post-election mass dismissal kamar batun aiki aikin nan no kenan. Sannan kuma wai nurses threaten strike, nurses suka ce kama, "Hey, John Dramani Mahama, baka duba da kyau ba, mun fara da kai." Okay, ko mu za mu zama farko zuwa strike a gwamnatinka na biyu. Sannan kuma military brutality in Northeast, one dead, several others injured. This military brutality issue sun ga, to Allah ya kare kiyayewa gaba, ba easy bane. Alright, so ina ta ma papers mu duka kenan a hali da ake ciki. And so Daily Post na kuma wai European Union ambassador calls on Work and Housing Minister. Shi wato ƙungiyar Tarayyar Turai kenan, ambassador ko jakada kenan, yake kira a kan wato shi ministar gidaje da kuma ayyuka, sannan ko ministan ayyuka da gidaje. President Mahama removes Akufo-Addo's MD of GOIL and replaces him with Edward Bawa. Ta haka yanzu Edward Bawa shine wato managing director na Ghana Oil, wato GOIL kenan. Energy Minister John Jinapor exposes US$500,000 auction fraud at ECG. Wow. Ministar makamashi John Jinapor yanzu haka ya buɗe wato wani lamarin fraud, wai fraud adadi wato dala Amurka dubu wato 500 kenan, 500,000, 500,000 auction fraud a wato ma'aikatar wutan lantarki ko kuwa kamfanin wutan lantarki na kamfanin wutan lantarki ya.
The Herald kuma wai tension escalates between Ghana's military chiefs as CDS launches board of inquiry to probe army commander. Sannan kuma Roads Minister, Chinese ambassador discuss smart highway future project. I mean, smart highways fa.
Smart highways, yeah, yanzu ba smart houses da smartphones da smart table ba.
Yanzu mun kai kan Smart highways.
Da smart kitchen.
kuma Chinese za su zo, will be at the forefront of it.
Smart highway. Allah, mun basu da Allah.
And also, Sammy Gyamfi refutes 173 million 940,000 office furniture replacement. I think over the weekend, the maganan ga ya prop up, aka ce kuɗin da Sammy Gyamfi ya je ya gyara ofisin shi da shi kenan. Amma Sammy Gyamfi wai maganan ba haka nan ba. I think he even took it to his Facebook page yet clear and regarding that. And also, Lands Minister still paying lip service to Galamsey fight, ignores calls to remove Minerals Commission boss. And then Judge Shopper Godfred Dame lies about Opuni trials. I saw stories like can the Herald, Newspaper kenan.
Herald kenan. All right. So ina ta ma newspapers mu duka kenan. Da safin ga, yes, and so ba da ɓata lokaci za mu bar fage ko za mu kawo wannan sashi ƙarshe, she mu je mu dawo mu kawo sashi nan na siyasa Kai sai shi ma gaba insha Allah. Ta haka ku dakace mu, muna zuwa.
Albishirinku jama'a, Baina TV ta sake shirya baje koli mai girma kafin watan Ramadana. Shiri mai suna Baina Trade Connect 2025. Kasance tare da mu a cikin kwanaki 2 yayin da muke samar da cuɗanyar kasuwanci, ciniki, koyi, wasannin jin daɗin iyali da nishadi tare da dandalin buɗe ido don haɗuwa da kwararrun masana'antu tare da gwajin kula da lafiya kyauta, wato free health screening. Kuma ba mu tsaya a nan ba, muna da wasannin kwaikwayo da aka shirya musamman kai tsaye don nishadantar da ku. Don haka ku sanya alama a kan kalandar ku na kwana 21 da kwana 22 ga watan Fabrairu shekara ta 2025. Za a gudanar da wannan shiri ne a Zurak Park da ke anguwar Madina, Libya Quarters. Kada ku rasa wannan babban dama, dama ta zinari don ɗaukar kasuwancinku zuwa wani sabon mataki, gano sabon samfura, kasuwanci da hanyar sadarwa tare da ƙwararrun masana'antu. Baina Business Connect. Allah ya kai mu rai da lafiya. Domin samun wuri na nuna irin sabis da kuke bayarwa da kuma kaya da kuke sayarwa, ku tuntube mu a kan wayannan lambobi.
Get ready for the biggest pre-Ramadan fair of the year. Baina TV introduces Baina Trade Connect 2025. Join us on the 2 days non-stop action of business networking, trading, learning, and entertainment, featuring an open forum to connect with industry players plus a free healthcare screening. And that's not all. We've got family fun games to keep you entertained throughout the exhibition and many more. So mark your calendars for the 21st and 22nd of February and be a part of the biggest exhibition of the year, happening at Zurak Park in Madina, Libya Quarters. Don't miss out on this golden opportunity to take your business to a new level, discover new products, trade, and connect with industry professionals. To book a stand, contact 0539 487 757 or 0539 475 022. See you there.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Are you an SSS or SHS leaver? Or are you 25 years or above? Is your dream to become a communications expert? Or is it your dream to work in the banking and financial sector? Are you looking for an opportunity to develop and sharpen your skills in entrepreneurship? Then IUCG is your best bet.
Inshallah, inshallah, inshallah.
As a modern university, we offer highly professional 4-year bachelor degree programs that are geared towards employment and future career success, whatever your dreams. All the programs are accredited by the National Accreditation Board, Ghana, and affiliated to the University of Ghana, Legon, and the University of Education, Winneba. Enroll with IUCG to make your dream a reality. At IUCG, students are assured of academic excellence at highly subsidized fees. Programs on offer include Bachelor of Arts in Religious Studies, Bachelor of Administration with the following specializations: Accounting, Banking and Finance, Marketing, and HRM. Bachelor of Arts in Communication Studies with the following specializations: Journalism, Public Relations, Advertising, Bachelor of Education, Early Childhood Education, and Diploma, Early Childhood Education. There are two windows of entry at IUCG, that is direct and mature. The requirements for direct admissions are an SSCE or WASSCE, D or C6 or better in six subjects, including English and mathematics. For mature students, 25 years or above, and pass the IUCG entrance examination in mathematics, English language, and general paper. Grab a copy of the application form and apply now. Located in a serene environment, the school is equipped with a state-of-the-art library, a computer laboratory, a clinic, accommodation facilities, and a studio for training potential radio presenters. Since a healthy mind resides in a healthy body, the school has made available a gym for students to keep fit all the time. IUCG, open to all. IUCG academic excellence. IUCG moral uprightness. For further inquiries, please contact telephone numbers 026 815 1480 or 0202 444499 or visit our website at www.iug.edu.
Right, masu kallo, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na dan takaitaccen lokaci. Yanzu lokaci ya kai mu kawo muku a shirin siyasa ko kuwa sashin siyasa, kamar yadda muke yin ta kowace Litinin zuwa Juma'a. A daidai wannan lokaci dai zan soma da na kusana dama, in ji Turawa wai ladies first, kuma ita ne wakiliyar ainihin jam'iyya mai mulki na government in power, da na tama wani wata 3 da ya wuce da sai su ne jam'iyyar adawa. Hajiya Halima Akumapa, aka Freedom Fighter. Hajiya, ina kwana?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya kai mu wanga lokaci.
na To, ina ta ma power na treating ki da kyau kenan fa. Don kamar na ga sakiya.
To, da farko dai
Ko mijin ki ke treating ki da kyau?
Za ka bani dama in gaiso ko? Ko dai wallahi Amir.
To, yi gaisuwa.
Ba ni dama in gaishe His Excellency John Dramani Mahama.
gaisuwa. Ya dawo?
A ban ji dawowan shi ba tukuna. To, muna mai gaisuwa war hakan ga inda yake duka, Allah ya kasance tare da shi, ya komo mana da shi kuma lafiya. In kuma ya zo ne ba mu samu labari ba tukun, ya zo ya tafiyar muna da lamarin Ghana lafiya. Ina gaida mutanen Madina duka, especially operation group of Madina da suka saya muna Madina, muka win overwhelmingly daga Madinan ga. Muna gaida yan Ghana duka baki ɗaya, ministers mu duka muna gaida su kowa da kowa, especially GAPOHA director Brigadier General Paul Sedu. Yan GAPOHA wai sun gani tafiyan da yake yin nan, kamar GAPOHA sanity ya zo wurin nan, sun ji daɗi sosai. Shi sa Allah ya kare mu mu duka. Ma'ana tana duba na waraka Hajiya Hadizatu Yusuf Ababuje, Ubangijin Allah ya kare mini ita, ya sa ta raka mu nisa ne da yan waye na duka.
Right, Hajiya Halima Akumapa, to mun gode. Sai kuma ina da Honorable Usman ko Mensa.
Honorable Faruk.
Faruk, yes.
Faruk.
Faruk Usman Mensa, aka Saddam, aka Okaikwei Bulldozer. Faruk na Faruk kuma dai common Faruk kuma kullun shan manta. Faruk, okay, Faruk, okay, ke Faruk ne yanzu na understand, okay.
Ya ga
Yanzu na understand. Yan Faruk na understand. Kaga akwai Umar.
Ai kowane Faruk Umar ne.
Umar ne, yes. Faruk, Umar Faruk ne. Full name kenan. Amma so da yawa wasu sun fi son su kebe Farukun sun nan kawai. To kaga wayanda suka kebe Farukun nan kawai nan. To su maganan su mun shi Akwai wani question mark.
Question mark.
Dama ma'anan Farukun nan shi kaga yana bin su. To ka san shi Faruku ma'anan shi farko baina haq wal batil, wanda ya bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya. Su yan gaskiya ne, ba wani we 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 we. Aha, they are very hard on gaskiya. Yes.
Yes. Honorable, ina kwana?
Mun gode ma Allah.
Ya komai da ya weekend?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode ma Allah, mun gani.
Kaman ka samu very busy weekend.
It's not busy, but I had an nanga ma, I don't know. Monday sata na samun problem kan hanya. Ni da wani na samu problem da moto na kan hanya, yasa ne bar na yi wani slow. But in all,
Ya, moto ya bata ne ko kuwa?
Na faɗi ne.
Wanda rana ba kai ka host mu ba?
No, You were here, right?
Eh, wani lokaci kuma the same thing. Yeah.
Eh, wannan kuma the same thing.
Yau kuma ka samu problem.
Kake zuwa shi.
Anytime dan gamu da Halima wanda da problem. Wa Halima kuma sunan ma nake no.
Spirit na na da ƙarfi.
Allah ji kanta. Oh, no, ba spirit da
Wayo.
Amin.
ƙarfi ba. Allah ji kanta.
Wayo.
We are not supposed to be meeting with her. Because of my mother, I can't push her to the wall. So if I'm meeting her now, when I be there, stop.
She kana panic.
No, panic.
Ah, ba kamar Ba panicking.
It's not panicking. Something don't want us to meet.
Sama.
It's not panicking.
Ba panicking nan ba o.
Respect sunan nan.
Ina gwada kamar respect sunan na spirit nan yana bar baka feel comfortable ko dai.
No, respect sunan na bai yayi ma mai suna.
Eh, shi ne ke gwada na yasa da mu meet.
That's my beloved.
Da shi spirit nan na bashi.
Ka ni ma sunan mana Ya, ni ma sunan mana Halimatu Sadiya.
Oh, okay.
Oh, I'm very sorry for that. Wallahi, na very sorry for that.
For shi ko?
Serious.
Well, it's the second time kuma wannan time kuma ke samu wannan problem.
Ah, okay.
The first time she was here, I met her.
Oh. Eh,
Oh no,
Problem.
Sorry, sorry.
but da zan kira da ya NPP su duba fa. Ku duba wannan communicator, bawan Allah. So nawa kenan yana zuwa ya zo ya kare party. Eh, na farko ya samu asari da moto ya faɗi, yau kuma haka nan, na farko mashin da ya ji ciwo ko wani abu don ya zo ya kare party. Don Allah, don Annabi, kuna kallon shi ko, honorable? Wallahi gaskiya ne, bari in kira su. Duba, akwai wani na nan yanzu haka yana cikin mota, an kira shi ma bai zuwa. Gane, bai zuwa ya kare party, but look at what bawa Allah nan ke go through saboda ya kare party nan. Ya hankuri, in Allah ya baku mulki kuma ka ku manta da in kun manta da shi, we will come against you, insha Allah. Na'am, ko will come for you.
Allah ya sa yi da mu. Allah ya sa mu da wannan rana.
Amin. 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 Amin, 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 amin. Da ka je national kaka da it will pay.
Insha Allah. Mun gode ma Allah.
All right. Yeah, bari mu duba issues in corruption. Before this government ya zo power, mun ji issues in oral, menene menene corruption, an biya, an kama, an kulle, an yi menene, an sake, an chain, an shackle, an yi menene. To, mun ji je zatutuka da dama before this government ga ya zo wato power. To, daga cikin ainihin ababe da suka waton suka developments nan, wannan ya ce wai akwai wai Asiedu Nketia ya ce wai no official implicated in corruption would escape regardless of their whereabouts. Asiedu Nketia wai duba aka same ka da corruption, gaskiya ba yanda za a yi ka samu kanka, regardless of their whereabouts. Ina ta mawanga, I don't know if batun Ken Ofori-Atta yake yin don saboda whereabout ga ya zo gade, don mun san kayan ba shi gari, yana waje da sauransu. So Asiedu Nketia ya ce kamar ba wanda ya isa ya wuce salaman salaman matuƙar an same shi da wani miskala ko miskala zarratin na cin hanci da rashawa, ba zai samu ya tafi just like that. Hajiya na masana, kina da wannan labari.
To, da farko dai sai mu ce ma masu dubanmu, da can suna dubanmu, sun san zantutukan da muka yi kan wannan fage. Yanzu kuma za su kuma saurare mu kuma she su yi auni da kyau, don yanzu Ganan nan ko Africa entirely, auni ake yi.
Na'am. So before ki ci gaba, bari in karanta full story na. I think ya mention Ken nan gangama. The national chairman of the ruling National Democratic Congress, NDC, John Asiedu Nketia, Johnson, sorry, Johnson Asiedu Nketia, has vowed that former finance minister Ken Ofori-Atta will be held accountable for alleged corruption during his tenure. Speaking in a viral video in circulation on X, formerly Twitter, Mr. Asiedu Nketia insisted that no official implicated in corruption would escape justice, regardless of their current whereabouts. Wherever Ken Ofori-Atta is hiding, they would get him to answer questions on the cases of corruption against him. He will come, all of them.
Every crime they have committed, they would account, he stated. Now,
Masha Allah. Kamar yadda na gabatar, yan Ghana, mu duka muna garin ga, mun san abin da ya gudana.
Wani abu ya gudana?
Amir. Wannan corruption da muke batun shi, cin hanci da rashawa.
Na wani corruption kenan?
Na gode. Yanzu hakan ganga batun ma Ken Ofori-Atta, tun da an mention sunan shi, batun shi ya zama main topic yanzu daga garin ga, tun da aka ce special prosecutor ya declare shi wanted ko kuma fugitive. Ya zama he cikin garin ga. Menene Ken Ofori-Atta bai yi ba da ya kamaci a neme shi? Ya yi a lot da ya kamaci a neme shi. Ken Ofori-Atta ga shi ya zauna kan kujeran shi ya perpetrate in hatred ne, in saboda ya kashe kurwan mutane ne, ba abin da Ken Ofori-Atta bai yi garin gaba. Da farko farkon corruption inda mutanenmu a the other side ba su son mu describe wannan as corruption na mun describe. Baban da ya zo kan power, bond holders, mutane aka ce bond holders, mutane da suka yi ma gwamnati rancen kudinsu, gwamnati karɓi ka yi aiki da shi. Ghanaians wo da suka gan kaman Ganan nan sɛ ɔman no bɛyɛ yɛ a ɛfiri mi ne o, ɛsɛ su ɗauki kudin su su ba gwamnati rance, karɓi ka yi aiki da shi, in riba ya zo sai ka ba mu kadan, mu doki mu ma mu yi ta settle kanmu da shi. Yawancinsu wayanda suka save kasan gani shekaru da shekaru, pensioners. Ken Ofori-Atta ya yi duba ciki idanu sai ce musu kamar waɗannan kuɗaɗen da suka ba gwamnati rancen nan, biyan su da ya kamaci a biya su, riban su da ya kamaci a ba su, ba ya ba su. Gwamnati ya riƙe, bai ya ba su she wasu shekaru sun shuɗe gaba sannan a ba su.
Watakila wannan shine doka din ko?
Shine
Dokan.
Dokan waɗannan kudade.
Tsarin.
Tsarin waɗannan kudade. Ai shekaru da dama ake wannan, ake ba mutane kudinsu. Ken Ofori-Atta ya zauna kai shi da danwan shi Akufo-Addo. Na biyu, shi no Ken Ofori-Atta ga ya duba ya ce kaman Ghana, Ghanaian banks, Ghanaian kaman kai Amir, ka tashi ka gan kaman kasan ka Ghana, ka buɗe bank wurin nan, samaruna kaman ka sun zo su zo su yi aiki wurin, su samu su ma biya. Yan Ghana su zo su ajiye kudinsu, su zo su karɓi loans. Ya ga kamar a'a, waɗannan banks nan duka ya kamace a kashe su duka. She shi a sai Ghanaian shi ma shi bankin shi dai ya rayu. Ka ji wo.
But ba kan banza za tashi kawai shi kenan kan banza a ji a kashe ko a rufe bankuna ba. Watakila akwai abin da yake ba su yin daidai, wato bisa doka, wanda yake nan gaba, inda ya yi kaman kansa ko inda ya zo shi ba magance shi da wuri ba, in ya yi spreading to mutuwa kenan. Kin gane ko? Watakila bala'in da ke gaba ba bala'in wasa ba ne. Ta haka aka yi ƙoƙari aka duba tuwan. Ai ba kowane banka aka rufe garin nan ba. Akwai wasu bankuna ba rufe garin nan ba. Me yasa? Saboda komen su yayi me yayi daidai. Dole dole wala Allah akwai wani illa da yasa aka yi me aka rufe wa'annan bankuna.
Amir, na ji daɗin da ka kawo misalin kansa.
Na'am.
Kansa, mata mu yawancin kansa da ke kashe mu na mamma ne.
Na'am.
In kansa ya kama mamman mace na da gaba ɗaya ke yankawa a yarko.
Haka.
Ko ana magance sannan?
Ana magani.
Ana magani, an ba ki magani ki sha until a zo a duba. She dai kuma kin tun gane kamar kina da kansan nan, she kika yi sakaici, kika bar shi ya ci ki har ya kai inda ko an yi maganin shi ba zai warke ba, kuma an bar shi ya kashe ki.
Allah ya kiyaye matan.
Allah kiyaye.
Amin.
Ai ba tashi gaba da don kansa ya kama mutu sha maka alluran mutuwa, je ka mutu tun da ka samu kansa. No, sai da baka magani ya warke, ko kuma in mamman mace ne a yanka don ta rayu, ko ba ka ba? Good. Bankunan da aka kashe, Su guda Heritage Bank. Shekaran jiya ba ka duba interview Saidu Agongo da City FM ba? Kai kuka. Young man, Ghanaian young man, wai bankin shi na da lafiya, yana da rai, to the extent that yana son ya ma kai bankin nan to international standard. Esan da ya ji batun bankuna da kashe, ya bi Ofori-Atta ga ofisin shi, abokin shi ne, mutumin shi ne, ya taba tanyan shi. Cikin video na yana nan, ka je ka buga ka ji. Ya taba taimakon shi, ya ce mishi, a bankunan na ma ba irin nakan nan bane. Ya kai office, ya call shi, ya ce mishi kama, "I'm very sorry, bankin kashe mun kashe." Saboda me? Saboda ya zama dan zango, ya yi wannan irin arziki, ya buɗe irin wannan bank. Lokacin nan Heritage Bank, bankin Ken Ofori-Atta, ya sunan bankin nan, Data Bank nan, ya fi ƙarfin Heritage Bank ne? Bai fi ƙarfin Heritage Bank ba. Bai da standard da ya fi ƙarfin Heritage Bank, amma ya kashe saboda hasada, hasada da zafin ciki. Abinda suka perpetrate garin ga kenan NPP. Shi yasa kuma yan Ghana mun gane kaman bayan haka nan, kowane bashi muka je muka ci ko kuma rance muka je muka yi daga international community nan za mu kawo Ghana, Data Bank na cire 10% cikin ne. Abin da ya bashi wannan dama yake wannan abu, ya zo ya respond. Yasa ya hankuri, wannan love letter da ya zanan nan, ba mu read wannan love letter this time.
Suka rubuta letter duka shi Love letter.
Eto. Eto, wannan love letter, kamar dai su nan sun zama superior over kowa Ghana gane, yasa su ba su kamata a investigate su ba.
Ai bai da lafiya yanzu, yana jinya. Kuma mu duka mun sani lokaci ma da yake abin nan ma akwai alamun
Lokacin da yake zaune yake ciwo, aka ce ya sauka, ya kiya. Ai, yanzu dai da aka ce yanzu ya ansa magana da yana ciwo, yasa bai ya zo. Lokacin da yake kan mulki aka ce saboda bai da lafiyar nan ya sauka, ai ya ki sauka, ya continue. Muna garin ga sun victimize mutane, suka prosecute mutane, mutane na kan abin ga sick bed, ana kai kawo da su. Victor Solomon, me ya faru mai garin ga har a tama? Duba, akwai wani brother, the late Baffoe-Bonnie da ke kulle, yana ciwo, asthmatic patient ne, serious one. Ya sun je sun kulle shi. Akwai wanda ke kan dialysis, aka kai shi, aka je aka kulle Nsawam wurin, ya mutu. Doctors su suka zana kaman inda patient na condition shi yake nan ba yana zuwa da shi, ana komowa da shi, sun kiya suka kulle shi. That is UP tradition stroke NPP. Miyagu ne. Shi yasa yau ya kai kansu su face law nan.
To abin Yanzu in kin ce kaman miyagu ne kuma in ya kai kansu abin nan, is it like wani abu kaman tit for tat ne, kaman kuna riƙe da wani abin nan cikin zukatanku ne, kaman dama sun yi mana wani abu haka ta haka, ba wai don ku zo ku yi ma Ghanaians aiki, don ku zo ku retaliate abin da aka yi muku da kuma sauran membobin jam'iyyar ku ne?
Simple as that.
Kin gane magana na? Kamar dai kuna riƙe da wani haushi, wani hushi ne na ba wai don ku zo ma Ghanaians ba, kun zo ne don abin da aka yi muku kuma ku zo ku retaliate.
To Amir, kai ka duba election da muka je.
Na. Kun zo fantsa ne ko kun zo faɗa, kun zo cecen Ghanaians ne?
Ka To ka duba election da muka je, ka duba overwhelming majority da Ghanaians suka bamu. Saboda mene?
Eh, but the fact remains kama Ya NPP ba su vote ba.
Sun bamu ne.
The fact that's a fact.
Sun yi kwana.
Eh.
Sun yi kwana.
Shi ba su da lorry fare su je garin su ne su je su vote.
To shi sa ai kaga it means the country was so porous, it was so in ji bari in wanga in ranci West in Mustapha Hamid, it was so, oh, na manta da English da ya use na, don English shi ne wannan na university ne, ni kuma primary school.
Ai, ba
Na manta. So Derail.
Na manta. Oko.
To the extent that Wallahi, wallahi, the country was so derailed to the extent that ba kuɗi.
Video ne ce wallahi ne. We need to rescue this country.
We need to rescue. Shi Ghanaians suka rescue. Ina kuɗaɗen nan suke? Shi sa ke kira Ken Ofori-Atta Minister of Finance ne fa, hannun shi kudade suke wu, yasa ake kiran shi. Ya an kai ma mutanen kuma suka rasa kudin lore ma har su je garin su, su je su vote nan. Kuma lokacin nan muka yi magana, shi muna kama the economy was robust, the economy is robust. Haka nan wanga Akufo ke faɗi muna. Yasa ya an kai har mutanen kuma suka rasa kudi su je garin su, su je su vote, har ya kwaso ya zo ya ansa.
In je kan Honorable Faruk.
To, Gaida namu National Chief Imam.
Othman. Na'am.
Ce da alhamdulillah, National Chief Imam Usmanu Nuhu Sharubutu, Doctor.
Kakanmu.
Eh, kakanmu, komin mu, komin mu din ce. In gaida Okaikwei Central, ya suna shi, constituents, kuma in gaida executives na, especially my hardworking MP.
Da zan ce ba ka manta da
My hardworking MP, Honorable Patrick Boamah.
But I like the man, oh.
He's I don't know the word to use for him.
Boamah is not loud. Ka gane ko? Amma he's everywhere.
He knows his future.
Yeah, Oh, cool.
So he's protecting his name. He's protecting the name.
Because he's not He's not loud, but he's everywhere.
He's not loud, but everywhere. So he tells you his work is selling.
And I like such people.
His work is selling. He's not that loud, but the work is selling. So we thank God for his life. You see, so kuma in gaida ya sunan Sarakai Sarakai na ina parliament by now.
Boamah, inda kake duka muna gaida kai da safe. Ina yanzu haka ina
Oh, he's working. He's part of the vetters.
I like the way you were like so abin ga meaning the word in like yanda ka tabbatar da shi, like yanzu haka yana parliament ina aiki.
Oh, he's working. He's part of the vetters. Yeah, he's vetting the ministers and So mun gode ma Allah, kuma mun gaida sarakai Okaikwei Central duka, especially Night Market Fadama.
Yeah.
Especially Night Market Fadama, an gaida sarakai duka. I think it kan da mana
No.
ke force ta jail mutanen gade. We jail with law. We don't jail with powers. So once, if you talk about law, we have the lawyers and we have the men. Like we say.
But I think the underlying word here shine implication, like implicated. We're no official implicated in corruption. So that's the underlying word here. Implicated in corruption.
In terms of corruption, ba wanda zai ce wani ya samu ci gari ya rushe ko gari ya bata, ko wani son gari ya samu saye. This haircut thing that she was talking about, at times na in mutu bai mutu ba, ba samun fatalwa. Ya kwace wanda mutu a samu fatalwa. We sacrifice some things. We know about Malaysia, we know about China, what they went through before today, where they are. They sacrificed a lot to get what they are today or what they have today. Wanga haircut na ka ce haircut, haircut.
Na bankunan nan ba?
Na bankunan nan, in back bush ne o, that's the debt restructuring.
No.
In back bush ne o, in Ponkujo ne o, in wani abu ne o, yau 2.8 billion ya fito cikin ya zo debt restructuring. I don't know if you know about that. So it tells you kuma aikin dai ne so na obo ina. So mushkila ya zo cikin aikin. You see, what I'm surprised about is for the past 2 weeks, invading of Jakpa to the man's house ya bace the topic. Right now, ask my sister about the topics we are discussing. How many topics about how many wanga da aka accuse shi? Maybe she will not even know the main topic da ke wurin da magana da kuma ci magana cikin nan. An bace da magana because of the invading of Jakpa to his house.
The raiding da aka yi gidan shi da military da
Ina gwada five wangan da aka wanga da Minister of Finance na accusations da aka accuse shi da shi da yawa ba su san ba. Muna zuwa kan T state, ga tambaye mai shi bai ya faɗi. Ga tambaye shi what are the reason why they are hijacking this very man or they want him to man. This man will come. There is no way he can hide. This woman in MASLOC has been jailed 10 years and she's in the United States. Mahama ya je kawo ta to the safe. Muga kamar ya fara aikin shi. If you are restructuring, ya bada ma, ya bada fifie, ya bada ma, ya bada fifie. Governance is continuation. We know if you said, what's the name, Ofori-Atta has a problem from day one. This is the only party da mutanen su da kansu tashi against shi kuma ba mu son ka finance minister.
But later they took a U-turn.
That's what I'm saying. They made what they did what it The reason given to them, the reason given to them was a little.
Yeah, that was true. Our Mun gani MP Petition the president.
The reason given to them before they back off was a little bit understanding. Kamar shi ya fara the process of IMF. Ku bari ya kare cire hannun shi jiki. Sannan a sake.
So that was why
That was the reason given to them. That's why they back off. The MPs did not back off because of a good story or anything. Because they did not start like in a cool manner.
Isa magana na da magana na wurin kada polish shi.
So it means fine. That was a legitimate reason. Kamar yadda ka ce, and I agree with you.
Yes, That's what he said.
It's a legitimate reason. Kamar ya fara da 3 billion IMF Process Okay, it carry.
It's about kare. Thank you. Process ne kare. Ya cire hannun shi.
But it still does not abandon the fact that even the NPP MPs did not like him, and so did not like him. It remains like he remains unlikable. Okay.
That's why I'm saying that in baka son wani don abin da kana son gari ya ci gaba, in mutumin party kamar na abin da bai kamata ba, definitely you question him.
No.
Isa in yana Abin da shi yake yi, the economy wasn't running well, and you are the finance minister.
So suna concern.
In economy ya say I komi finance minister, you are on top.
Minister kuɗi.
Yes, everything about kuɗi yana ta ɓangaren ka.
Eh, ko minister Tattalin arziki ke.
Isa in kai economy na zuwa haka haka ne, aka ce abai ba, isa bari mu sake ka a duba wanda ya zo kuma da Aminu Anta ko Aminu Anta ya zo, mun ga difference, mun ga da things started working a little bit, kaɗan kaɗan yana move kaɗan kaɗan. So ina gwada kuma maganan da MP suka yi na kuma gaskiya ne. It's about governance and it's about how to manage the affairs of the state.
The issue of Banks ga da ka yi maganan shi nan, problem wasu Ghanaians was that ana bukatan wani adadin kuɗi a survive banks, shi aka spend more than kuɗi da ake buƙata a survive banks nan, aka doki aka collapse banks nan, shi suka ce ya koya na ya baya.
Muna nan ga under NDC mun samu pyramid.
No, I want you to talk about the NPP before we go to the under NDC.
Mun Shi ne what I references ne ai. So yeah, so under NDC mun samu pyramid part 2, bank da aka buɗe biye ko ina da aka mun mutu rough rough, sai da mun bar mutane su mutu. Mun gan bank da aka buga wata kama kashe police ta buga wata kama kashe.
Police ne buga Bauya ta withdraw shi.
Duka is due to this kind this is due to this kind of things.
Wai ba kuɗi daga bank
Yes, ya zan zo sa kuɗi nan ga ce ba kuɗi na neman kuɗi ne ni da shi harka duka na cikin. Sai aka ce da yi clean up, an yi clean up. There are banks da ba su kai bank ba. Up to now, you telling me despite bai ya zama bank, ya zama bank, amma yana bi da ya saya da kyau ga kuɗin da ake nema cikin coffers. Aka ce banking is not about what you share, it's about what you have at hand. The bed at hand nan shi yake neman, ba wanda kake aiki da shi nan ba. Finally, apart from what you disburse, what you have in your account shine kuɗin bank. In wani abu ya zo yau, you can support, you can help. Gashi yau Kantamanto mutanen da ba su loan duka wai su doki kuɗin su kuma ya kuma ba su loan kuma su yi aiki wurin na, he will retrieve, because with the interest that he will get it still very short time he will retrieve, because mun san wannan very place, the very busy busy place ko yasa aka ce wani bank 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 ni.
Ai wannan is in
Ni now it's not time for the NDCs to complain. Whoever has squandered money, just go and arrest the person.
I think that's what they said.
That's what I'm saying. They should not talk. They are talking. They should do the talking. They should not talk the doing. They should not talk the doing. They are talking too much. NDC na kara ƙwarai suna magana. Go arrest them if you don't kill them. Yes. Wallahi I don't know. Ban son ka da suke magana, suna magana ƙwarai.
No.
Kamar wani ya ba taba yin ba. A gambiri ba abin da ya computer ko wani abu da ya kawo fake ones da ka ba garin ga. Da aka je shi ba fare shi ba. Yarinyar MASLOC ga how many aka je tana nan ga shi warranty ba case ya pen an kare har an je tana cikin US. Mama je kawo shi president mu eje ka kuma no ya start reset na from gidan shi ya ba da mai ba da mai fifie. We have who atwa da who can be there. Wọn kasa wo fi ɔsɛ US kɔfɛ ne bra home ni get MASLOC na bari ne ya jail ni yes kɔsɛ, then we know you've started the research from your house. So if you have these people in your party and you start like the world should go to an end, no, the topic is there. Now to create something behind the topic, I invade gidan guy ya zama different topic. So the main reason why we are here.
So These issues, these five charges in ga da sauransu na an doki an yi ne domin a rufe issue abin da aka yi gidan shi ba doka
You don't hear This is the main five charges ya kamata mu discuss about how come ya bi gari ko ake bin shi, ake neman shi, abin da ya invest kuɗin mu cikin da bai kamata da ya zama corrupt na wannan ya kamata mu discuss, ba an divert Jakpa ya invade gidan shi a divert discussion. When was the last time somebody came on your set and discussed the five topics? I've met about three, four NDCs on set, and then get one of the five topics that they don't know, but they will come to set and come and defend because they are in power.
That is
They are in power. Suna cikin mulki, su kama su jail, su kashe, su ba su firing squad. We like it that way. Yes.
But different.
Oh no, kamar suka yi na kamar duniya je masa. That's not what we are talking about. The fuel is escalating. Things are going high.
Fuel?
Yes. So if you say want to limit or mitigate things, Concentrate and work.
An kara fuel.
Oh, no, 16.23 baka sai wanne.
Per liter?
Per liter. Per liter. So samu hankuri.
Ina use coupon ne.
Ah, then you have coupon baka ajiya ke baka ko mana ke baka mu ke baka ko, then you don't have a problem. Esa me, my problem is in wani ya ci gudun gari wannan na faɗi ko ina aka kira mai shi court, ko yi wa no kaman kan da asifu ai faɗi nan.
Go and prove your mouth.
Yes, go and prove your mouth. Wan kasa ko yi wa no kai ka ci unkun di a unkun ye bibi sɛ unkun ye bi akɔ face, go and face the law. For that one I'm okay, but it should not be like witch hunting. It should not be like witch hunting or tit for tat. We have a lot to do in the state. Things are not going well still. Those days galamsey na 18 when that kuko people are not seeing that one. A lot is happening.
No.
A lot is happening. So if you want to work, Stop talking and work.
Doing this?
They should bar magana su yi aiki. They should stop talking and work.
Are they not working?
What are they doing? Things are not changing. We are not seeing anything. Like when we entered here, you were discussing something with somebody. It's the same system now here. One month, 2 weeks in the year, we want to see some changes coming. I see so better if you But me see free opposition. And me adum on US ma lectures. It tells you how that strong that man is. Adwene no wɔ hɔ, ɛwɔ hɔ. Digitalization or deep in the current now. Yau ya sunan shi Sam George ya cire nashi cikin digitalization. Ya sunan shi Abraham kuma ya cire nashi. Even all the ministries kowa da
Ka san theory da practical abu daban ne ko?
Kowa, oh masa, if you have it in here, if you have it here, you can do it. Bature yana zama cikin ɗaki ya mo sannan ya fita da wani abu ya invent.
No.
Bai tashi na je invent ai. So if you have it here, you think about it, you mo, you can sketch. If you sketch, you can build. So Bawumia wasn't a theoretical person.
Because the Bawumia that was presented to Ghanaians was abin nan, don ni na ji Bawumia da kanshi ya gaya lokacin da za kawo shi, Akufo-Addo zai kawo shi, he told Akufo-Addo kaman shi ba politician bane. Akufo-Addo ya ce, "Kaka damu, ka bar mana politics, ka handle economy." And under their collabo, we experienced one of the worst economies in the history of Ghana.
It tells you, like, in da ka shiga cikin daji, kana sai gefe ko na sai nisa, kana gan duka na sai wani wuri guda, shiga cikin ka kaga isa cikin kana ngana nga ngana nga ko. So in kana baya kana duban shi da kake ganshin nan, haka nan yake. No, that very group, we have some group around that very man who did not give Bawumia chance to work. A ba shi hanyar shiga ba.
I'll take
Don't talk about economy. A whole banker, Bank of Ghana governor for how many years? And let me tell you, let me give you maka somebody for the maka zamanin Kufuor, this young guy was part of the people who lobbied for that HIPC initiative for Kufuor, for our currency to a little bit change. So the guy is genius. The guy is too much. Wallahi, he's an asset for the world, but Ghana ba. And recently Nigeria kira shi ba lecture to economy. Recently nan kuma kira shi US. So it tells you that Bawumia is asset. It's an asset for the world. But Ghana ba.
Then if an kawo shi ne ya zo abin na ya duba batun tattalin arziki da sauransu, and then he still had wasu people around him da yake ba su bari ya yi aiki, why didn't they get rid of those people?
Kasan siyasa, magana da yake gama in mana ba ta yi siyasa da shi ba, ta san in politics abin da kake ga waje ne ba ka nake ga inside ba. Ina da wata tana fito har north, tana zuwa nan ga. The day I met her on set, by then we were in power, I took her to Jubilee House. I told you, "This is your next office. You've won power, so this is your next main office. So if you have any lobbying, start doing it." Later ta kira ta ce, "Charlie wasu, what you told me was fact." Na ce masa, the time we were in opposition, you chat everybody, everybody will pick. But in power, when they get the office, they resume office, forget it. Calling people, chatting people will not be the same thing. It will change the dynamic. Wallahi, she called me and she was like, "Hey, Honorable Alhaji, you told me it was serious. So now my people, this one not pick my call. This one." I said, that's how it is. So politics yana waje, magana waje different ne, aka shiga inside kuma different.
Different. Na Hajiya, kina da wani binga sokaci kada kan lamarin shi so that we move to the next topic. I think that's also another interesting one, has to do with batun ECG na. So bari mu kare wanganga quickly.
Na gode. Dana colleague na wai NDC muna kuwa ƙwarai, mu bar kuwa, muna yin kaman tamu NPP da suka zo 2017 February by this time, sun faffasa gidajen mutane.
Ai shi yasa na zo na ce kamar
Ka manta. Ah,
isa na ce kamar kun zo fansa ne.
Aka faffashe gida. Samu haƙuri, ba mu zo fansa ba, Amir.
Na.
Amir, corruption aka yi zamanin mu ko sai suka kama mutane ko suna su corruption na wani suna za mu bashi yasa kan mu kama su domin sun yi muna domin mu Ina zuwa, saboda mu mun yi corruption muka fita power 2016, 2017 suka zo Suka ga kamar don kana cin wuri yasa da su suka yi corruption da kan rama.
Oh, no, ba kama su.
Ku kama ko wai kuna magana ku kama, wai ku kama, ku je ku kama. Maga kuna ga mana ku kama na wani.
Yan ga yi mutane sun yi message wani yi kuma shi da kanshi ya fi sanar da saboda Allah wani corruption ya kai, wani corruption ya kai mutum ya duba a doki $58 million a gina rami.
Amma kun je ku yi wanka wurin ai.
Eh, to sun yi suka ce su su ne.
To.
Ba ku biya ba ai. Ku yi wanka ba ku biya ba, kuna bin bashi ma.
Don ni ban gane wani argument kunna ba. Can ya yi rami kuma ku yi wanka ba ku biya ba. Ku yi wanka free.
We did not pay. We did not pay.
$58 million an yi su wanga kuɗi an gina rami da shi kuɗi kuma aka zo wuce wani university, wani university, nurses training college, yare karama ta tashi ta ce kamar Campaign ko yare karama ta tashi ta ce kamar ita allowance ta third semester ta ke ga za ta wuce, ba ta san ramin ko one cedi ba.
Campaign ne, campaign. Issue of allowance, no, issue of allowance nan, don da safin ga na yi batun shi, ka gane ko? Fine, mun san ko matsayin ku wannan wancan lokaci was ku da kowa ba ku da magana alawa. Kin understand magana? So before that was 2016 ma, in John Mahama zai je campaign ko abin ga, yes, 2016 in John Mahama bai je campaign, shi da wani ba su da magana alawa. Kin understand ai? Akwai wanda suka promise mutane alawa. Kin understand magana na? So issue alawa, I think it's a whole lot abin nan sometimes, saboda ba don yau man ka duba graphic na gwada kama ana bin mutane bashi kusan 160 million ba su suka alawan da ba biya ba, 160 million Ghana cedis. Kin understand that? So I think that that's a whole lot, like it's a different topic, like kind of from a different dimension.
Eh, misali yake yi.
Na.
Muna misali ne.
Na.
Misali, ka zo na doki $58 million an yi da shi wanga duka, ba ka ce komi ba, ba ka ce komi ba, sai da akwai yaran da aka promise da ba su wasu kudade, ba ba su ba. Yasa kana yi maganan shi, kana kira ka ka zo ka ansa, kana kira ka ka zo ka nuna muna me yasa ka zauna kai a hanhain aka doki $58 million aka da aka gina da shi rami. Muka yi wanga, an ce muna kamar muna ramawa, an ce muna wai muna kuwa ƙwarai, mu zo mu kama mutane ko firing squad mu ka
Kama like kuje wani ka doki 58 Ka bi ka
That's all.
To dama.
Me yasa ka yi haka ne? Shiga shi Ni da kana abin da nake
To don Allah, don Allah. To don Allah, Ken Ofori-Atta an je neman shi don a gan shi, a kirawo shi zo ya je.
Wai ba lafiya.
To ba lafiya yasa kana da visiting shi. Maybe ma Jakpa ma ya je nan ba ya je kama shi ba, shi ya je visiting shi ne don ya ji wai ba lafiya.
The military men.
The military, yeah, military men, military men wanga malaika
Jakpa, wani ake yi?
An na zuwa.
Jakpa, wani ake yi?
My brother, Umar, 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 don Allah, don Allah Umar, ya hankuri, military men malaikal maut ne.
The arms na ana guide. Jakpa shi wane? Mana, mana. Jakpa shi wane? Jakpa is no Jakpa is nobody. He don't have that infantry.
Ah, ah, na easy, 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 easy chair, easy chair.
Bai da wannan ƙarfi. Bai da wannan ƙarfi.
Even the NDC came to
Oh, ina zuwa.
To apologize.
condemn and apologize
Jean Mensa, Jean Mensa, sojojin da ke binta kaman ta zama Asset of what?
Jean Mensa is an asset o. Jean Mensa, ya hankuri, in ba in ba mu muke wasa da constitution ba, supposed to be there for 20 years.
Ina zuwa, ah, ya Umar, Umar, kana cin time na.
No, sorry mana, mana if you like.
Eh, Jean Mensa ya kamata ita sojoji su bi ta ko abin ga ta fi ƙarfin Afari-Gyan ne ko ita ta yi super, ta yi superior, ta fi Charlotte Osei ko ba mu garin ga ba mu gani former EC chairs cikin garin gaba aka zuba mata wannan sojoji su ita guiding ta. Ah, tana tsoron life ta ne saboda yanayin da take ciki. Shi ma Jakpa kuma shi ma yana tsoron life shi, shi ma ya neme secretary su ita bin shi ko ina za shi, ko za shi ya visit mutum cikin kusfama ne su bi shi.
Ofori-Atta ne ba su je gaisuwa ba, ba su je ziyara ba.
Sun je su buga shi ne.
No, ba su je su buga shi ba, sun raid gidan shi.
Sun raid gidan shi ne don sun san kamar ya yi irin gudu ga da ya gudu, ya yi gudu.
Kuma they were aware, according to labarai na nuna cewa they were aware ba Shi gari, yeah.
ba shi cikin gari. To.
Kuma shi da kan Ofori-Attan nan kuma labari na nuna cewa ya sanar da chief of staff tafiyan shi.
To, wherever it is, ana neman shi ya zo ya zo gaya mana 58 million dollars.
So Clearly yana nuna cewa that raiding gidan shi da aka yi na was uncalled for.
Ko ni ko ni Wallahi zama nan ga ni ban goyon ra'ayin In ana neman wani a invade gidan shi.
Like it was No. Don kana neman shi is everywhere, ka same shi.
Because kaji o, kaji Amir, if you keep on doing one thing every day and expecting different results, you will not get it.
Na.
Unless ka change yanda kake yin shi. Ka gane ko? Sannan ka samu different result. Amma jiya ka yi abin nan A ne, she e baka answer B, she gobe ko kaje kai shi A kuma kana neman answer C, ba ka samu answer C, B nan za ka samu.
Maybe baka sa wani not ba ne.
Yes.
In ka push wannan button na ya shiga.
To she sa push wannan button. Sha sake yanayin yin shi. Ni gaskiya a invade gidan wani ban goyi ra'ayi ba. Yanda aka ja aka fasa gidan Mustapha Gbandi 2017, saboda ana neman shi, ana neman wani abu, ana gan kamar yayi wani corrupt deal, yasa aka ja aka fasa mai gida, yaro, young boy.
That's bad.
Ba daidai ba ne. Yau Mustapha da ke zaune ga, saboda ya bi NPP, yana magana kan wanga, ya samu wani connection shi, maybe contract aka bashi ya yi genuine, aka biya shi ya je gina gidan shi. Saboda NDC ya zo power, yasa sha bi shi gidan shi, wai an suspect kaman wani abu na wuri, sha ja fasa mai gida. Wallahi ba daidai ba ne. Ni ban goyi ra'ayin wannan ba. In ba mu sake yanayin yin abubuwan mu ba.
Isa wai ku je ku kama kawai, ku bar mu.
A mun kama. Kare ba mu ma clue ya samu hankuri, mun kama.
Before ya shigo, before ka shigo, I think muna da ina da video shi
Mustapha Gbandi.
No, No, Asiedu Nketia chama lokacin da yake wannan zance, very short video like that.
Jakpa.
So before Honorable Farouk comes in, Saddam comes in, idan kun ready the video, you can play it. Yeah, okay, that's the video now.
Wei hyɛ biara wɔbɛkɔ akɔfa no aba ama waba abɛyi ne.
Ken Ofori-Atta.
Ken Ofori-Atta.
Ɛsɛ ɔyare.
Ɔbɛba.
Yare mpa so no.
Ɔbɛba. Wɔn mu nyinaa, bɔne bi a obi adi bia, wɔmɛyi ne ho ano. Wobɛyi wo ho ano a, woyɛ firi. Ɛhɛn, nti no accountability no yɛbɛmia mu kɛsekɛse paa sɛ yɛmma obiara, yɛ nso yɛyɛ bi a baabi.
All right, so Honorable Saddam, before ka shigo, wani dai tambaya kamar Asiedu Nketia yana wannan magana in the capacity of me, domin san shi ne chairman NDC, ko ba gane ba exactly? Kuma NDC ba suke kamu ba, gwamnati ke kamu, ko ba haka ba? Ko he forms part of the government?
Oh.
Asiedu Nketia.
So, yeah, he forms.
Ai shi ne
Shi ya haifu government. Shi ya haifu government.
Isa shi ya tilasta wa gwamnati ya kama.
Yes, government Ya aikin da ya kamata. Kada ya sa shi kunya.
Okay, so that ya
So he's doing his work as a chairman.
As a chairman.
Yes.
All right.
Don shi ya haifu government na is a party which forms government.
Government.
Some party shi through shi chairman na ya form ga wai ya yi ya cire kai. Kuma ah Ah, ya kuri mun ji wanga sound wuka ba ya an ji wuka wala kuma.
Wannan abinci ne. Wani ya sa.
To wuya.
Ah, wani ya sa.
Wai ya bai yi ti.
Like
wai su last blood su karɓi shi kuma sun karɓi.
Inda wannan abin ya soma ko? Ka san inda wannan abin ya soma? Ka san inda wannan abin gan shi ya soma lokacin No, da aka introduce shi a wurin chairmanship, aka introduce shi, shi ce yau mun yi haka.
da ya win chairmanship no. A wai a cire kai.
No, jiya.
An an sa
wai yau lokacin ba
Isa kan waye, isa kan waye fita.
Saddam, Saddam, lokacin da ba declare shi ma ba, ya zo ne aka introduce shi, ka gane ko? Aka introduce, da aka introduce ya karɓi, yana karɓan fan shi ya haka kamar yau an finish kowa.
Ya cire kai kowa Sai kuma da zo cikin speech shi ya ce shi ya yi jinin shi ya karɓi da shi.
kenan. E finish su kuwa. To daga nan ne abun
ya samu. You see, kamar gari Ghana dai, I'm just happy being a Ghanaian because Ghana, we are in a very good country. Serious, I'm telling you, this is a country you say anything and go scot free. A lot.
Wani kuma all you need is data.
All you need is data and you laugh the whole day. You see, esa mu duba dai, it's good. We have to hunt for the wicked, waɗanda suka ci kuɗin gari, a samu kuɗi a dace kan aikin gari. Esa if they are doing this and sun yi kan gaskiya, we don't have problem. But law na yi aiki. Yanzu ana review cikin constitution mu. We don't know what is going to be removed or what is going to be added to the constitution. Isa su yi shi hakan da ya kamata, kare kuma ana witch hunting kan da suka yi shi ne kuma witch hunting, amma law na aka invite ka kam bai yi hannu. Agambire was sick, he was jailed, was sick and was pardoned, aka bari ya je gida.
Yariyan MASLOC ga 10 years jail, tana cikin US da Asiedu Nketia samu wannan ƙarfe ce, "Hey bra, na basa biyu 10 years." Wani kamar yes, ya fara ya bada ma ya bada mu fifie. You see, yasa in all su duba a yi abin kan da ya kamata. Wanda ya ci kuɗi gari da ni dai na faɗi koyi na a karɓi kuɗi a yi da shi abin da ya kamata, don gari na neman kuɗi, ina neman gyarawa. Ghana inda muke da abin da Allah ya bamu cikin garin ga, still duba Burkina wani suke da shi, amma yau they have their freedom, kamar yau suka samu independent. You see, because they have somebody who thinks African, who thinks like his people, who wants to do something, who wants to leave a legacy. Young man, 34, 35 years. So it tells you it's about the thinking, it's not about the person.
Wani kuma wai Faransawa discipline, like haka wani ya ce.
They are what?
Da kyau.
Discipline.
Oh, they, yes, they su discipline, they hankuri.
Na travel cikin Benin and like, yeah, man, ban gan pure roba ko guda ma cikin
Shiga cikin Togo ma ka je ka sai bakin Togo kai boli in ba kama ka an sa wani wuri ba isa it's like
Wani ce they are disciplined, so maybe muna lack discipline.
They are disciplined.
Garin mu dai na da daɗi ne.
Sun koyi wurin colonial masters su.
Na.
From France suka koyi wannan wanga. Isa wannan decency ne is with them. Sa wurin ka shiga gari ka yi wani abu ka je scot free, komin su furin mu ne. Me haka nan ne ba abin da wani sai dai wani ko efie biya mensa wɔ mu deɛ ba nye mi mensa ne bia ɛnyɛ mi deɛ ne bi. So in all, so a duba topics, problems da ya kawo ko kuɗin da aka ce ya cost financial loss nan, a tackle wannan, a yi firan shi, a bar wannan fira different da wannan Jakpa. Jakpa is nobody in the system. Who is he? National security or shi ne wani abu, defense minister bodyguard ko wani abu, have the infantry to command military men to invade us? It's not done. It's abin da Jakpa yi nan da kar kowa ya back wannan abu bai sa manyan duka, even sunan shi leader of parliament ma ya ba da hankuri, kuma abin da ya yi na bai dace ba.
Mama ya riga.
Ba haka na ke abu ba. Bari law ya yi aiki. In law ya yi aiki, aka invite shi. You can't even go and arrest him. You invite him, you invite him. Now 20 December.
But I think that's That's magana asirin ka ne wai baby oshe biya omra no me ni.
Ɔbɛba abɛyi ne ho ano December. December ya zana letter ya ba chief of staff from Opare kuma bai jin daɗi na bai je duba lafiyar shi. Kuma da aka sake kuma aka kawo letter on the 7th or on the 7th, on the 2nd or on the 7th, after the swearing in, aka kawo letter. Sai kai na letter ka je 25th kuma kana neman shi, aka ce ba shi cikin garin ga. Before letter shi aka je wurin Julius Debrah, yasa ba shi na cikin garin ga. Yasa hankuri da ka samu mai shi ya komo ko ka invite shi wherever he is, his doctor to prove kuma maybe lafiyar shi bai da sayin da ya zo sai kan try, unless ba shi hanya space kadan ko maybe in ya zo kuma kai doctor kada suka kuzo garin ga. Don this is a political issue and there is it's part of mama suna bi mu bashi, sun yi wanka cikin pool nan ba su biya ba. So wannan kuma mun cire cikin kuɗi.
Kuma ba su suka biya suka gina ba.
Pool nan sun yi wanka cikin ba su biya ba.
No.
Yasa mun cire cikin kuɗi.
Ba da ba kuma an yi kun cire cikin 58 million.
Eh, mun cire cikin pool nan, kai wanka cikin wuta 10 minutes.
Ai dama the aim is a yi abin nan tourist site da shi.
One of the biggest pool cikin Ghana kenan. Sai an kaji kai wanka cikin, you are owing the country, you also causing financial loss to the state. Sai suna sun cause financial loss.
John Jinapor sets up committee to probe ECG procurements and Akufo-Addo. Issues in ECG nan da dewa dewa da safin gan ka duba da Daily Post, according to the Daily Post da safin ga shi ma wai akwai wasu kudade 500K wanda yake auction fraud shi ma daga ECG. So lamarin ECG dewa dewa ne. Yanzu haka dai energy minister John Abdullahi Jinapor ya establish committee wanda ke za su investigate wannan procurement activities da aka wato gudanar a wato kamfanin wutan lantarki ECG kenan a lokacin Akufo-Addo ko kuwa administration ɗin nan na Akufo-Addo, where according to Jinapor, ECG engaged in frivolous procurements leading to significant financial losses. He revealed that approximately 3,000 ECG containers are currently stranded at the ports, accumulating demurrage cost estimated at 1.5 billion Ghana cedis. Well, it's all because they are engaged in what I call very frivolous procurements. Now they have about 3,000 containers stuck at the ports, generating demurrage of about 1.5 billion, which is very unacceptable. Some of the things they've procured would last them 30 years.
Some will even expire in 5 years. Jinapor wannan magana a lokacin da yake interview da wani mother station. Now, yeah, but na fara da ke first one, so bari in fara da Honorable quickly. Lokacin mu ya kusa.
Yes, I am good. Like me, I still repeat my words.
On The Jinapor, the ECG issue.
So, Kaga committee, committee, committee na yayi yawa. Committee, committee, committee na job for the boys ya yi yawa. Su they should speed up their strategy and know how. In wani ya ci kuɗi wani wuri, a investigate. Ana da garin ana da lawyers, ana da CID, ana da OSP, ana da AG, ana da mutanen da su wannan committee, committee na kamar ana neman aiki a ba wasu. Sa committee na da yawa. In wani abu ne, just use the OSP, use the CIDs, use the lawyers, people that we competent offices that we have that have their mandates. Wannan ka create wani new committee, new committee, new committee na, excuse me to say, mun sabi da suke yi. Sitting allowance ma ba easy bane. So you are going to fight corruption by creating space for corruption.
This is a committee that was set by or is set by the energy minister.
That's what I'm saying.
Da yake da ya gyara ministrin shi da daga cikin ayyuka da yake ya kamata ya duba baya, ya duba gaba, an so a ci gaba.
Shi bai ce da duba wai an ci kuɗi, is mentioning some corrupt something over there. So ni na ce I speed up everything that we are doing.
Batun procurement deals.
Don muna duban har 100 days na run, yanzu mun ta almost 40 something days. Isa muna run.
Ya kai 40?
Eh, one month, one month is 30 days.
One month, one week.
Eh, one month is 30 days. So if 10 days is 40 days.
You're 17.
You're 17. So, 7 out of 40 days.
Yeah, so yeah, exactly 40 days. Right.
So if you have 40 days, the 120 days is still running. So he should speed up. Though after 120 days, he has a lot to answer. The e-levy, the e-levy, the emission levy, the COVID levy, the bed tax.
So 40 cikin 120 na sauran 80 days kenan.
Yes, the bed tax and the LGBTQ thing that we have to discuss, and the LI for the Galamsey and a whole lot. So we are Honorable.
Amma an rage hajji ai. Hajji.
Oh, Haji an rage.
An gama wurin, ya zama tarihi.
Wuri political promise ne. It's unnecessary nan kuma we are maintain allowance, so kuma shi na abolish. We are maintain teacher training allowance.
Kowa bai ce musu Kariya ne.
Ah, hey!
Karya kuke Karya kuke yi.
Hey, yeah, ya kuri.
Issue
Maza, you are You are a journalist.
Karya kuke yi, Faruk. Karya kuke yi. Ba mu taba ce musu mun maintain wanga Karya ne.
Na shiga cikin wannan. Mun discuss wannan into detail na ga. The issue is that in ka duba video magana da Haruna Iddrisu ya yi, ban so dai mu fita kan maudu'u, but magana da Haruna Iddrisu ya yi na nuna cewa gradually in aka duba wanda bai da amfani an share. That's maganan shi da ya yi a cikin video. To da Daily Graphic suka report kamar an share, I think the Ministry of Education had problem with the caption. Ka gane ko? They had problem with the caption. Sai Ministry of Education suka ce a su ba su ce kaman sun abin nan ba. Daily Graphic the next day ya fito kuma ya ce kaman su suna kan matsayinsu da reportinsu, suna goya bayan reportinsu Kamar an abolish.
Abolish.
And then they put a scan code, which na ma scan nan ga na send, muka scan muka buga kuma and discuss it into detail. Kan da za, but as it stands yanzu hakan gade, until the action is taken.
An tun take action.
Kama no, ai ba cancel ba.
Wata ya mutu ba san ba, na bai zo ba.
To bari mu jira in ya zo.
Kuna ku 2 years ma, 3 years ma ba ku ba.
Time da ake magana nan, she's talking about Oh, you
Ku 3 years ma ba ku bayar.
No, yes, it's about way 2023 2024, so that's like one year issue.
said something like
Ba shi one year na
There's no governance without credit balance. But no, one day Hajj nawa suka bari muna?
Wannan
Na muka bari musu 7 point something suka bari muna, mun bari su 4 point something.
Yeah, reports ke nuna So, yeah.
Yes, it's Governance now. If you come, the worst thing you have to do is like the corruption side you can fight, but anything you find in confess, continue the work. That's it. Continue the. We came in 2016, 17.
But I don't think it was wrong lokacin da Collins Dauda a cikin Hajj Meet the Press da suka yi ko inda suka yi, inda ya nuna ya declare the new fair Hajj, ka gane ko? Sannan ya sanar da Ghanaians bashi da suka zo suka iske. It wasn't wrong because it's the states.
No, no.
Ka understand that, So da gaggawa kuma muka ga da former Hajj board chairman ya fito, shi ma ya zo ya yi declare, ya zo ya wanke kan zo a dama mun zo mun iske 7 million ne, ka gane ko?
Kuma bashin da suka zo suka iske. In ba ka gwada-
Shi muka bar musu 5 million.
4 point something.
4 point something, like that's almost 5 million. Ka gane ko? Dollars, ka gane ko? Bashi da gaggawa shi ma ya zo ya wanke kanshi. Amma dai in ka duba wancan, ni ban ga kuskuren da Collins Dauda.
Ban ce yayi kuskure ba, ina gwada kuma governance nan Continuation ne.
Ya yi. No, magana ne nake yi.
San ka zo ka ga wani abu kamar kan da John Dramani Mahama, president mu, ya yi kuɗi mu ya samu da shi Ameri Bank da Power Bank da Ameri da wani abu da aka zo ana use, ka je kai kasi ba da kuɗin ka kasi ba, da kuɗin gari kasi.
No. Da kuɗin Ya cika alkawari.
Isa wanda ya zo gari na bai bari abin bai bari abin ya bata don
A gwamnati bai ya sai komai da kuɗin shi.
Isa abin ya zo ya yi.
Amma zamanin shi sai ya ce shi
You did not solve.
No, ya taimaka.
You did some. Gashi nan yanzu su ba mu magana schedule mana don yanzu Dumsor ya yi worse. Dumsor ya yi worse.
Na gode.
Ka experience.
Ka kawo kanka fa.
Ka experience.
Bari in je Ya kai na.
Kashe mai wuta.
Guy don da Akufo-Addo ya zo bai samu 2 months ba, ya solve wanga Dumsor.
Akufo.
Na gode.
Da ya zo 2017, bai san mana saman guri.
Na gode. Yayi. Yayi. Good. Good. Ka yi ƙoƙari. Ka yi ƙoƙari fa.
In all about corruption, they should tackle it in a nice way.
In a nice way.
Yes.
All right. Ajiya, batun ECG. Wai committee sun ya yawa, in kun ya aiki ko ya aiki. The job for the boys, like I'm using his words. Wai job for the boys sun ya yawa ƙwarai. In an tanye ku kamfe, wannan bai nuna cewa
Na baka topic.
Na ƙara wani.
Na baka topic.
Ya yi kyau. Umar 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 wai Umar wai mu speed up ko?
Kamar mana bisa na baka topic.
Na.
An speed up, ana neman a sunan shi Ken, har ya kai ma an doki gudu aka je gidan shi don a je a sare shi.
Ken. Suka ce me yasa?
Shi aka ce me yasa? An kuma ce a zauna a discuss, a duba kamar abin da ake faɗin nan ainihin haka nan ne, sannan a take action. Wannan kuma wai muna ba mutane aiki, job for the boys. Suna batun yayi batun Dumsor yanzu ga.
No.
Dumsor.
No,
John Mahama, ina zuwa, ina zuwa.
The fact remains kamar John Mahama ya magance Dumsor before ya bari office.
Wai a'a. Wai a'a, ina zuwa.
Magance bank na power it no.
Wai da wai Wai ba wai ba
Ya sai power bank bai power shi ba.
Amma shan
Umar, wai ba.
In ka sai lantarki ka ajiye, akwai dufu, akwai dufu.
Umar. Umar, Umar, ka ce kamar samu hankuri mana.
Amma ya ce-
To, kamar kan da ya gina.
Umar, kaka yi mini
Kamar kan da ya gina a sunan shi.
Na karɓi ruwan mama na.
No, I'm talking about digital E gina wuri fine.
Data center. Sai ku zo ku use.
Sai muka make good use of it. That's it.
Amma ya gina.
Continuation dai yanzu ba da digital ya ci garin, ya shiga garin. Kai Sam George ya choose wani, Ablakwa ya choose, Minister of Health. Kowa ya choose nashi portion. Zip line, bai iya cancel zip line because it's helping, it's supporting.
No.
Health minister bai iya cancel zip line.
Ya karɓi time na.
No, in yazo cancel zip line, ai ka san mun zo mu discuss shi.
Mana magana, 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 mana, sorry, mana.
Abin da yasa abin da yasa Akufo-Addo ya zo within 2 months.
Na'am. So na ce batun ECG, batun Dumsor ne mu aji.
An na zo, bari clear mai, bari clear mai, bari clear mai. Abin da yasa Akufo-Addo ya zo ya solve Dumsor in 2 months is because ya zo ya iska kujera mai kyau ya zauna kai.
No.
Esa in dai yau Dumsor ya komo serious, it means kujeran nan wanda ya zauna kai nan ya kakara kujeran nan ya ajiye ne.
Ko ya koma ma ba serious bane.
Aka yi faɗi.
No.
Shi yasa a yi muku kuwa ho ku kenan ya aka mulkin ki ko kun zo ku iska abu mai kyau, kamin ku ce kuna ɓata shi ne, sannan ku tafi wannan ya je wani duba.
Ai shine binciken da kuke son ku yi ne.
Shi yasa muke so mu bincika.
Kuke gudana.
Kuna zuwa kuna kawo abubuwa, kaga mutanen ga ai ba job for boys da ya kai yau containers da ake batun su sun saura daga port za su cost ma state na demurrage over 1.2 billion ko?
1.5.
1.5.
Is it 1.2 or 1.5?
Yes, something like that.
1.5 billion.
$1.5 billion o.
Ghana cedis.
Ghana cedis, good. Saboda me? An ba wasu hanya
Ai wanga dai 1.5 dai half of IMF kenan.
Su je su kawo, yes, su je su kawo kayan da ba su ma last.
Billion dai half
Duba, wani ya last within 5 years ya expire, Wani kuma 10 years.
Wani kuma 10 years.
An ba mutane wannan contract ne o, su je su kawo muna su ci kuɗi. Job for boys kenan, ba mun da mu zauna mu investigate.
All right, Ji producer wai lokacin mu ya kai and na ga kama na try kore mu.
Ka sani.
Na gode muku, Hajiya Halima Akumapa da Honorable Faruk Uthman Mensa yake Sadam.
Ya cuce.
Kaku damu wanda gaisuwan nan duk.